Wajibi ne kawar da najasa an saubil musalli, daga wa? Daga tufafin masallaci, wa badanihi, da jikinsa, wa makanihi, da kuma bigiransa, wato inda zai yi sallar tasa ko inda zai yi ibadar tasa.
Wa huwa
ma tamasuhu a'dha'u, shine inda gaɓoɓinsa za su taɓa. Idza kana zakiran laha, idan ya kasance yana sane, yana tune, qadiran ala izalatiha, kuma yana da iko akan kawar da ita. Ita izalatun najasa wajiba ce, amma da sharuɗa guda biyu. Na farko al'ilmu, a san da ita. Na biyu alƙudura, ya zama akwai ikon kawar da ita. Ko ka san da ita, in baka da ikon kawar da ita, haka za ka yi ibadar ka da ita. Kana da ikon kawar da ita amma ka manta, baka san da ita ba, shikenan bata wajaba akan ka ba. Dole sai da al'ilmu wal qudra, ka san da ita kuma kana da ikon kawar da ita. Na.
Qadiran ala izalatiha bil ma'il mutlaq.
Shine yana da ikon kawar da ita da ruwa mutlaki, sakakken ruwa mai tsarki kenan, mai tsarkakewa.
Falau azalaha bi ghairihi wa
salla lam tasihha as-salah. Falau azalaha bi ghairihi, da zai kawar da najasar bi ghairihi, ay bi ghairi al-ma'il mutlaq, ba tare da shi wannan sakakken ruwan ba, wa salla, kuma yayi sallah, lam tasihha as-salah, sallar bata inganta ba.
Wa iza saqata ala al-musalli wa huwa fi as-salati najasatun badalat salatuhu.
Wa iza sakata ala al-musalli, idan ya fado kan mai sallah, wa huwa fi salati, alhali yana cikin sallah, najasatun, najasa, badalat salatuhu, sallarsa ta ɓaci. Kun gane, in ya san cewa najasar ne, kuma in ya zama in ya yanke sallar zai iya mai kawar da najasar. Ya zama bai san najasa ba ce, ya ci gaba da sallarsa, ba komai a kansa. Ko kuma ya san najasar ce, amma in ya yanke sallar ma ba yanda zai yi, yake nan sai ya ci gaba da sallarsa. Sallarsa ta yi mai ta yi a bisa zance mafi inganci, ba sai ya maimaita ta ba kenan gaba.
Wa kaza idza zakara wa huwa fi salati anna bi sawbihi aw badanihi aw makanihi najasatun.
Wa kaza, hakan nan kuma, iza zakara, idan ya tuna, wa huwa fi salati, alhalin yana cikin sallah, annabi saubi, cewa a tattare da tufafinsa, au badani, ko kuma a gangar jikinsa, au makani, ko kuma wannan wurin da yake sallah din, najasatun, ya tuna najasatan, afwan, ya tuna cewa akwai najasa. Kun gane? To sallarsa ta ɓaci, kamar yadda muka ce, in ya zanto fa amma zai iya kawar da najasar, sai ya ƙi yanke sallar ya ci gaba da yi, to sallarsa ta ɓaci. Amma in ya zama ba zai iya gusar da kawar da ita wannan najasar ba, ko zai yiwu ya iya kawar da najasar a cikin sallar, kamar ya tuna takalminsa ne mai najasar, kuma yana sallar ne da hufi ko yana sallah da takalmi, sai ya cire takalmin nasa. Kun fahimta ai? Kana sallah da takalminka ko kana sallah da hufi, tunda kowanne halal ne, sawa'un kai da takalminka ko kuma kai da hufi, kowanne cikin biyu ya halatta kai abin nan ɗinka, kai sallah da ita. Sai ka tuna takalmin nan akwai najasa, kaga sai ka yi mai, sai ka cire shi kawai. Ko hularka ce ka tuna tana da najasa, sai ka cire ta, kaga zaka iya kawai ka cire ta. Ko kuma rawani ne, sai ka cire shi. Ko kuma wani mayafi ne, kun gane ai, da ka lulluɓu da shi, ko wani hirami ko wani gwado da ka rufa, sai ka tuna akwai najasa, sai ka cire shi. Ko alkyabba ce, ka tuna ai alkyabban nan da ka zuba akwai najasa, sai ka cire ta. Ko ta falmarance, sai ka cire ta. Kun fahimta ai? Sai ka ci gaba da sallar ka, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haka aikace, yanda hadisai suka nuna. Ya tuna cewa takalminsa akwai najasa, ya cire shi. Kun gane? To wannan, amma in ya zama ba zai yiwu ba, kamar wani tufafi ne da yake can ciki, ko andawayanka ne yake da najasar, ka zai kana sallah ka ce zaka cire shi ba, kaga dole sai ka yi mai, sai ka yanke sallah.
Wa iza kana al-makanu najisan.
Wa iza kana al-makanu najisan, idan bigire wuri ya zama mai najasa ne.
Wa ja'ala alaihi satiran tahiran.
Sai mutum ya sanya wani abu mai suturcewa mai tsarki a kansa, kasifan, mai kauri, bi musallasatin, ana karantawa da musallasa ca kenan, ai sakhinan, Ana nufin mai kauri.
جازت الصلاة عليه مطلقا.
Mutlaqan.
نعم.
Sallar ta inganta, ta halatta a kansa mutlaqan, bisa wawaitawa, ba wani kaidi. Kun gane ai? Ba wai mutlaqan ana nufin ba tare da wani kaidi ba. Kun gane? Ba wai tare da rashin wani wajen ba, a'a, ko da nan wajen gashi mai tsarki ne, nan kuma wuri ne mai najasa, sai ka shimfiɗa wani abu mai kauri kamar da aka ambace shi, ka tsaya a nan ka yi sallah, shikenan. Ba za a ce to tunda nan ba komai, me yasa baka yi a nan ba? Shine mutlaqan da bisa ba bambancin nan da nan tunda ka sa wani abu mai kauri. Kun gane ai?
أعني نعم. أعني للمريض والصحيح على ما رجحه ابن يونس.
Yace lil maridi was sahih, ga wanda yake mai lafiya da wanda yake marar lafiya duka. Kun gane? Alama rajjahahu ibn Yunus, a bisa abinda Abdurrahman ibn Ahmad ibn Yunus al-Maliki ya rinjayar, al-Misri. Ibn Yunus yana cikin al-muttafiq wal muftariq. Wato masu wannan sunan Ibn Yunus suna da yawa, har sun kai bakwai, kamar yadda wasu malamai suka ce Ibn Yunus sun kai bakwai. Akwai Ibn Yunus al-Shafi'i, Ibn Yunus al-Munajjim, Ibn Yunus al-Hanbali, kun gane, Ibn Yunus an-Nahawi. Wato akwai Ibn Yunus, Ibn Yunus da yawa, amma dai mu namu na Malikiya shine Ibn Yunus al-Misri al-Maliki, wanda yake muhaddis ne, malamin hadisi ne shi, kuma mu'arrikh ne mashhur, malamin tarihi ne shahararre, wanda ya rubuta tarihu a Misr, wato ya rubuta tarihu ardi Misr, tarihin ƙasar Misra, sarakunanta da kuma manya-manyan malamanta, da wanda kuma ya shigo ta cikin manya-manyan mutane masu daraja a tarihi. Ibn Yunus dai malami ne babba, kuma bai taɓa barin garinsa ba shi. Wato shi a garinsa ya karatu. Kun san da ba zai wahala ka samu malami a ce bai yi yawo ba. Ilimin tattaro shi ake, aje can, aje nan, aje can, aje nan. Amma akwai manya-manyan malamai waɗanda suka yi karatu suka kai matakin hujja, kuma ba su je ko'ina ba, wasu a gaban iyayensu ma kawai suka yi karatu, ba su ma yi tabin malamai ba. Su ne dai suka fi kaɗan. To Ibn Yunus yana cikinsu, shi bai bar garinsu ba, shi a garinsu ya karatu har ya taka matakin hujja, aka yadda cewa yana cikin manya-manyan malamai na hadisi, yana cikin manya-manyan malaman tarihi, yana kuma cikin manya-manyan fuqaha. Tun daga shi kaga yanzu nan ma ana kafa hujja da shi. Alama rajjahahu Ibn Yunus. Na'am.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.